Kai ta gaya ma cewa tana so ta bi Allah ne? Ko an gaya ma tana sha'awar rayuwar musulunci ne? Kuna ɓata wa kanku lokaci. Dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, ba na son a ƙara samun wani malami ya magana akan wannan abu. Wayanda suka yi a basu haka, amma dan Allah, musamman da irin su Professor Makari, irin su Professor Isa Yalwa, irin su Professor Pantami, irin su manya-manyan malaman nan namu dai, dan Allah dan Annabi ku shiru, kar ku ƙara, kar ku ce ma yarinyar nan komai. Wannan yarinyar fa ba fa musulunci ta ce muku ta zo yi ba fa. Maganan gaskiya kenan. Kuna ta faman zuzuta ta sai ta yi musuluncin nan, sai an gane da tana sha'awan hakan ne, ba ta so. Ku ƙyale ta. A kan ta aka fara iskanci? Ku ƙyale duk iskancin da za ta yi, ku ƙyale ta ta yi abin ta, ra'ayi ne. Ra'ayi riga. Annabi ya ce ki sa hijabi, ki sa abu ki rufe kanki, kar a ga gashinki, kin ce sai kin yi. An ce bai da kyau, kin ce ra'ayinki ne. To mutum ya gaya muku ra'ayin shi yake yi. Annabin nan ta gaya muku ba ta shi take ba, ba ta son abin da ya faɗa ɗin, ba za ta ba. Me kuke ɓata wa kanku lokaci? A'a, turawan nan ta gaya muku sun fi mata irin ɗabi'un annabin. Abin da suka ce ta yin shi take yi, irin dressing ɗin nasu shi take yi, yaren nasu shi ta ɗauka ta sa a gaba take haddasa kullum. Ƙur'anin nan ba ta kanshi take ba, larabcin nan ba ta kanshi take ba, addinin nan ba ta kanshi take ba. Kun taɓa ji ta fito ta yi da'awa? Ku kuna kallon a matsayin shi wannan wanda yake fim ɗin wai shi kuke kwaikwaya a tarbiyya. Ba fa message ɗin cikin fim ɗin shine tarbiyya, amma ba mutumin ba, actan ba. Yanzu Nafisa wallahi fim nawa ta yi take koyar da abubuwa, amma gashi nan asalin rayuwantan ba abin musulunci ba ne. So da wannan za ta ruɗu wasu jahilan ƙilƙuman yara su bi ta fu, wai ni Nafisa Abdullahi nake so, Nafisa Abdullahi nake so, wai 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 ku ta binta. Arne za fa iya ɗauko arne ya zo ya acting film as musulmi ya wuce. Za a iya ɗauko ɗan iska ya acting as malami ya wuce. Za a iya ɗauko karuwa ta zo ta yi acting as malama ta wuce, ba komai. So dan ɗan iska ya zo yana gaya muku wai ga yanda za a bi Allah wai wai wai, shikenan kuma sai ku je kuna kwaikwayon rayuwar shi. Ta gaya muku ba addinin nan za ta yi ba. Me na damun kanku? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kafara a kaina. Nafisa Abdullahi wallahi tallahi ba za ta iya karanta suratul Fatiha gan da kyau ba. Wallahi ba zai kawo ba. Idan kuma ƙarya ne ta gwada. Na ba ku wannan, ta gwada ta karanta mana suratul Fatiha. To wanda bai gama sanin wannan ba, wai kana wai ƙoƙarin wai ka nusa shi da wasu hadisai wanda abun sai an shiga ƙwaƙwalwa an bincika. Eh, yanzu ka ce mata zo in kashe ki da larabci, wallahi ba ta sani ba. Zo in kashe ki, ko kashe ta za ka yi ka caka mata wuƙa, ba za ta iya fassara maka ba. Amma ta iya da turanci. So mutum daga nan ka gane inda mutum ya ɗauka, ku bata ta yi hanyar ta mana. Dan Allah dan Annabi a daina wa yarinyar nan wa'azin wai wani wai waye waye. Akwai wanda suna amsa ni musulmi ne misali, amma ba zan bi abin da addinin ya ce in yi ba na aiki, amma ina kirarin musulmi ne ni. To irin su kenan. Wayannan gayin ta zo ta haɗa su ana ta wani ihu, suna ta wani wai ana podcast ne ko me ko interview ne ko me suke da ita ne ban sani ba. Ana ta ɓata wa kai lokaci, jahilci ya haɗu da jahilci, su ma sun kasa kawo wani hujja da zai sa wai a gane ga abin da ake so a cimmawa. Mace ta haɗa ku ku biyu sai buga ku da ƙasa take, tana ta buga ku da ƙasa da wani ideology kafiran banza da wofi. Kun zauna ana ta fama wai ana so wai a shawo kan wai lamarin. Da Allah ku ƙyale ta ta je ta yi abinta. Yawwa, ni na ga tana wannan abin daɗi nake ji. Ta buɗe jikin, ta waye, ta girgiza, murna nake. Ba sun ɗauki hanyar da suke so ba, ku bar su. Ku bar su. Yawwa. Allah yana yafa laifi ne wanda ya yi bai sani ba. Wannan tana sane, ta ce muku tana sane. Dimo ake ce mata karki yi, shi ne za ta yi. Kun gane? Idan aka ce karki, ma'ana Annabi ya ce karki buɗe gashinki, sai ta yi. Abinda a sak a wurin ake wannan maganan, kan wannan maganan gashi. Ta ce ita kuma sai ta yi. Kun gane? Allah ya hana ki kin ƙi, Annabi ya hana ki kin ƙi, ya ce a yi kin ƙi, ya dan Allah dan Annabi kai waye kai? Kana malami wai zaka zo kana ma wannan wa'azi, wai har kai tunanin wai za ta saurare ka, ta fahimci wai wannan magana da an gaya ma ƙasar wajen da take zama a banza ne? A banza ne tukunna?
Kuna ma ɓata lokacin koyo wani wai namiji wai da mace wai tana nuna wai sai an yi equality, wai wai wai. Wannan ai kun je da nisa. Ai ku fara sakowa basics tukunna a gama. Turancin banzan da har yanzu bata ma riƙe shi ba tukun, shi kanshi turancin har yanzu taga taga take da shi, ta kama nan ta kama nan, ba a gama kwari a ciki ba tukun har yau, bare Larabci kuma. Ai masu ƙaramin ƙwaƙwalwa suke tsayawa koyon Turanci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mai ƙaramin ƙwaƙwalwa shi ke tsayawa koyon Turanci. Larabci ai shine yare. Hawa turancin da daga singular sai plural, daga singular fa sai plural, shikenan. Ka je ka ga Larabci, ka ga mufrad, ka ga musanna, ka ga jam'i, daga nan za ka gane ƙaramin ɗan iska ne kai. Ku cuna mata Larabci ku gani. Ai haba, kuna ɓata lokaci. Allah ku kyala wannan shirman. Kawai ai content da shi, ai ta content, ai ta yin content, ana samun kuɗi. Kowa ya ta content da shi, a ɗauka a yi, a reposting, a samu alheri. Amma a daina wani danganta wani musulunci. Yawwa, za a fusata ni.